Watan azumi ana so a bayyanar da tausayin talakawa da marayu da gwagware da gajiyayyu. Wannan watan cikinsa ne ake zuwa asibiti a duba marasa lafiya. Wannan watan cikinsa ne ake zuwa gidan marayu a tallafa musu. Wannan wata cikinsa ne ake taimakon gwagware. Wannan wata cikinsa ne ake taimakon almajirai da talakawa da gajiyayyu. Amma watan haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama so ake duk halittar Allah su san an haifi shugaba. Kai ka sani, matarka ta sani, ‘ya'yanka su sani, makwabtanka su sani, kuma ko da arna ne. Sannan ka yi ƙoƙari kaji su san an haife shi, raguna su san an haife shi, shanu su san an haife shi, raƙuma su san an haife shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In kana son taimakon marayu ko gajiyayyu ko zuwa asibiti wurin marasa lafiya, ka bari Ramadan ya kama, amma ba Rabiul Awwal ba. Rabiul Awwal annabi zalla. In kai masa hidima, kai masa hidima, waiwaya kalli iyalan gidan shi kuma. Amma ba a hana ka ka taimaki marayu ba, amma kar ka juya akalar maulidi zuwa ga marasa lafiya, kar ka juya shi. Yanzu ne ake so ka yi wannan, saboda duk wani mabukaci, duk wani talaka, duk wani mai damuwa a yanzu ne yake sauraron waye zai zo ya taimake shi. Karka ce ai wata rayuwar manzo Allah, manzo Allah mai kyauta ne, saboda ka bar a bayyana nawa da a'a. A yanka kaji, a yanka raguna, a yanka shanu, a soke raƙuma, shadda duk tsadar ta keta ta kaɗin ka kasa. Karka damu da wanda zai ce almubazzaranci ko da'awa, ya daɗe bai faɗa ba, ai baka ma san shi ba. Kai dai ka san shugaba, ba dan shi ba da ba musulmi, ba Ustaz, ba muallim, ba Sheikh. Da ba dan shi ba da kowa arne ne. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Saboda haka idan watan haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama, kar ka gaji da yanka shanu, kar ka gaji da yanka raguna, kar ka gaji da yanka kaji. Ko da wani zai ce ai gasa, shi ya san gasa, kai baka santa ba. In ma gasan ne, wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Amma wannan watan, watan Ramadan, don Allah kar ka kwanta bacci baka tuna makwabcinka ba. Duk abin da ka samu na abinci ko na abin sha, to ka tuna dangi, ka tuna makwabta, ka tuna yan uwa. Watan da ake so a ringa yawo ana duba mabukata a taimake su shine wannan watan.